Abinda Allah yake so, abu biyar za ka yi. Na farko, in ya ce yi, tashi ka yi. In ya ce bari, bari. In ya baka, ka ce Allah na gode. In bai baka ba, ka ce Allah na yi haƙuri. In ka yi saɓo, ka ce Allah na tuba. Bai ce ba za ka yi saɓo ba, amma sai ce in ka yi saɓo ka ce Allah na tuba. To jarabawa ma cin abu biyar, sai ce man amila salihan min zakarin, duk wani namiji kowaye in ya zo ya karɓi wannan saƙo, au unsa, ko mace. Saboda Allah yana son duk abin da za a samu tsira, a ce mace ta shiga, a ce namiji ma ya shiga. Saboda wata mata ta tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce mafi yawa Qur'ani sai yana magana da maza, baya magana da mata. Sai Allah ya saukar da aya ya ce duk wani matsayi da namiji zai samu ta hanyar imani da aiki na ƙwarai, mace ma za ta iya samun wannan. Kuma matakan maratib ɗin guda 10 ne. Duk matakin nan 10 da za ka isa wajen Allah ta kansu, mace ma za ta iya kaiwa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya niyan aikata abin kirki saboda rahama Allah, niyya kadai, sai Allah ya sa a rubuta maka ladan kayi niyyar za ka yi abin kirki. Idan ka samu dama ka aikata abin, to alƙalamin lissafin Allah yana farawa daga 10 ne, sai ya rubuta ma 10, sai mai da shi 700, sai ya ta tafiya bi gairi hisabi, ba iyaka ba adadi. Idan kai niyyar za ka yi saɓo, sai ka tuna girman Allah ka bari, sai Allah ya baka lada akan kai niyyar saɓo kaga girman Allah ka bari. Idan ka aikata saɓon, sai ya rubuta maka alhaki ɗaya tak. Shi sa wani ce tir yan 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 tir da mutumin da ya bari ɗaya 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 ɗinsa ta rinjaye goma gomansa. Mala'ikan dama yana rubuta maka goma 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 goma, man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Na hagu yana rubuta ɗaya. Ya akai kai sakaci har mai rubuta ɗaya ɗaya irin jayi mai rubuta goma goma? Amsa shine Allah ya kiyaye mu.
Jama'a, ku kalli fa irin yadda ake nuno bukukuwan 'ya'yan musulmi yanzu da irin kaɗe-kaɗen da ake masu. Duk rashin mutunci, za su yi ɗinke-ɗinke na rashin mutunci, za su yi shiga irin ta rashin mutunci, kuma za a riƙa masu kiɗa na batsa na rashin mutunci, su yi duk abin da baka tunanin da za a yi shi sai su yi shi. Suna rawa suna rashin mutunci na ƙarshe, kuma kowa na ɗauka. Gashi nan suna yi ana ta ɗauka. Waɗanda suka gaji su fito su yi ta ɗauka, wasu wasu su yi canji su shiga su yi ta ɗauka. Wannan abin yanzu a ce bayan shekara 20 a riƙa nuna wata ana cewa ga uwar suwa ne mi taima waɗannan 'ya'yan, ta zuba masu da mutunci kwata-kwata.